Majalisar Koli kan harkokin shari'o'i a Najeriya ta ayyana gudanar da bincike akan batun takaddun hukuncin shari'ar gwamnan jihar Kano da aka gudanar, wanda suka fito daga kotun ɗaukaka ƙara. Majalisar Kula da Harkokin Shari'o'i a Najeriya, wato NJC, ta ayyana cewar za ta gudanar da sahihin bincike ingantacce akan batun takaddun hukuncin da aka fitar na zaɓen gwamnan jihar Kano, wanda ake ci gaba da fafatawa tsakanin gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna. A yau Laraba 29 ga watan 11 na shekarar 2023, rahotanni sun tabbatar da cewar wasu daga cikin jami'an wannan majalisar sun bayyana gudanar da wannan bincike da majalisar za ta yi ne a ziyarar da suka kai babban ofis ɗinsu da ke birnin tarayyan Abuja, wanda kuma suka ba da tabbacin cewar za su gudanar da bincike domin tabbatar da halin da ake ciki kan wancan kwafin takardun shari'a da suka fita. Idan za ku iya tunawa ne dai, tun bayan hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta Abuja ta yanke a ranar 17 ga watan nan da muke ciki, aka shiga ruɗani kan batun hukuncin da kuma kwafin takardar da ya fito. Wanda a hukuncin da kotun ta yanke ta bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara a matsayin shine halastaccen gwamnan jihar Kano. Inda kuma a hannu guda, bayan fitar kwafin shari'ar da ya fito daga kotun, a cikin takardun kuma suka nuna gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ne ya samu nasara. Ko da cewar shafuka da sadarori daban-daban na kwafin wannan shari'a sun yi nuni da cewar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne ya samu wannan nasara. Sai dai kan babbar takardar da ake ganin tafi kowace muhimmanci cikin kwafin shari'ar, ta nuna gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ne a matsayin mai nasara. Wannan ta samar da rudani da kuma cece kuce a tsakanin al'umma, wanda aka kasa gane mene ainihin wannan al'amari. Sai dai tuni masana shari'a da mahukunta sun bayyana cewar akan iya samun tuntuɓan alƙalami a kwafin shari'a, wanda kuma doka ta ba da dama cewar kotu za ta iya dawowa domin yin gyara akan wannan takardu. Bisa wannan ne Majalisar Kula da Shari'u a Najeriya, wato NJC, ta tabbatar da za ta gudanar da bincike akan wannan takardu. Ko da yaushe za ka iya ziyartar wannan YouTube channel ɗin mai suna Fahad Maitata News Update domin ka samu duk wani update na labarin da muka iya kawo muku, har ma wanda ba lalle ka same shi a shafin TikTok ba, saboda TikTok suna cire wani daga cikin labaran da in aka sa idan ya shafi makamai ko wani abu da ya kama da haka. Misali, kamar abin da ya shafi labaran Ukraine da Rasha da ake yaƙi, ni na gwada a kaina. Lokutan da na yi labaran, lallai TikTok sun cire shi kuma sun bani notification kan cewar ya karya guideline ɗinsu da sauran abubuwa da dama da ba sa bari a ɗora. Idan ka je YouTube channel ɗin nan, za ka same shi. Direct za ka iya zuwa YouTube ka yi searching ɗin Fahad Maitata News Update, ko kuma ka shiga kan profile, ma'ana bio kenan na wannan handle ɗin na TikTok. Akwai link ɗin, kana danna shi zai kai ka kai tsaye kan channel ɗin nan, kai subscribing yanda daga an sa labari zai alerting ɗinka. Muna matuƙar godiya da bibiya da ake yi. Sannan wannan sabon YouTube na channel yana ɗauke da sababbin tsare-tsare da za mu kawo muku wanda ba lalle ne a same su a nan ba.